Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya ta tabbata da alamun Alhassan Ado Doguwa yana buƙatar sulhu tsakanin wato Kwankwasiyya, jam'iyyar APC kenan. Yana buƙatar Abba Gida Gida ya zo jam'iyyar APC, sannan kuma wato a Madugu shi ma kansa ya shigo jam'iyyar APC ta ƙasa. Bari ku ji gaskiyar magana daga bakin Alhassan Ado Doguwa.
Ya buɗe bakinsa a bainar jama'a ya ce a matsayinsa na shugaban jam'iyya da yawun mai girma shugaban ƙasa da shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa, ya ce yana gayyatar gwamnan jihar Kano na yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamnan jihar Kano, da ya shigo jam'iyyar APC su haɗu su inganta ta a jihar Kano domin samar wa jihar Kano abubuwan da za su taimake ta ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar harkar noma, ta fuskar harkar ilimin zamani da ilimin addini, kuma jihar Kano ta sake zama cikin kwanciyar hankali da lumana. So kaga kenan, Umaru, babu wani mataki da ya wuce wannan. Mu 'yan jam'iyyar APC ba mai ƙasa a gwiwa ba, kuma shugabanmu da yake jagoranta ta ƙasa bai yi ƙasa a gwiwa ba. Mun buɗe ƙofofi kowa ya shigo. So daga lokacin da abokan hamayyarmu na jam'iyyar NNPP suka yarda su shigo wannan jam'iyya, to ai kaga magana ta ƙare, maganar ƙarfafa ta ya ƙare a jihar Kano dai. Fatan mu kawai shine Allah ya sa su su wa wannan tayin da muka yi musu kyakkyawar fahimta. Rayuwa babu wani wanda zai ci rabon wani. Rayuwa babu wanda ya ya hana wa wani abin da Allah ya bashi. Ni ɗin da nake gaban ka misali ne, kyakkyawan misali da na yi imani ba mai iya baka ko ya hana ka sai Allah. Saboda haka haɗuwar mu a jam'iyya ɗaya ba za ta rusa wa wani rabansa ba, ba za ta hana wa wani damarsa ba. Illa kawai haɗuwar mu ma ta ƙara wa jam'iyyar APC da mutanen jihar Kano daraja ne da martaba a idan mutanen da suke tarayyar.